Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin wallafar Jamila Umar Janaf. A ranar Uncle Hafiz ya taya ta suka samo topic tsakanin wuta da ruwa wanne ne ya fi muhimmanci. Duk kuma a ranar ne suka fitar da sunayen ɗaliban da za su yi debate ɗin, har da Khalifa ta zaɓa, sanin shi ma yana da ƙoƙari. NJSS ne za su buga da NSS, sannan sun fitar da na primary section mai taken tsakanin malami da likita wanne ne ya fi muhimmanci. 'Yan primary 4 da 5 za su kara ne da 'yan primary 6 masu fita. Sun zaɓi jajirtaccen da suka san za su yi abin da ya dace. Ranar Monday da suka zo makaranta suka kira duka ɗaliban da suka zaɓa suka ba su topic. Uncle Hafiz kuma ya ce duka ɓangarorin zai rubuta musu abin da ya kamata su haddace sannan su iya yanayin debate ɗin. Hakika ta ji daɗi sosai, ita ma bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta fara taimaka masa wajen drama ɗinsa, tare suka rubuta drama ɗin akan muhimmancin karatu ga 'ya'ya mata. Shi ma an zaɓi ɗaliban da za su yi drama ɗin, an ba su a rubuce su je gida su karanta kafin a fara nuna musu shi practical yadda za su fi ganewa. Daga baya su ma za su yi nasa rehearsal ɗin a gani kafin ranar taro. Yadda Muhibba da Uncle Hafiz ke komai tare ya fi ƙona wa Anti Khadija rai. Dama yaya lafiyar kura, ta tsani Muhibba kuma ba za ta taɓa ƙaunarta ba. Sannan ita kanta Muhibban ta san Khadija na son Hafiz tunda har saƙon da ta tura masa a chat ya nuna mata. Ita ce dai bata ba shi damar ya riƙa kawo mata maganar Khadija ba, babu ruwanta. Ta san tana jin haushin ganin su tare, ba ta da yadda za ta yi ne. Sannan ita kanta Muhibba ta san ko da Hafiz bai furta mata ba, aikinsa da iyayensa sun nuna santa yake yi, amma kuma ya kasa faɗa mata. Ita kuma sai ta nuna masa bata gane ba, tana dai ganin girmansa ne saboda Uncle Hafiz na da mutunci. Saboda haka can wata banza ba za ta datse zumuncin da ke tsakaninsu ba. Idan suka gansu tare sun dinga habaici kenan, har Hafiz ɗin sai ya koma yana bata haƙuri yana faɗin, ki yi haƙuri Muhibba, kada ki tanka su kin ji, Khadija mahaukaciya ce, ita kuma Anti Usaina ban san me ke damunta ba. Ba ta girma tana ta abin yara. Muhibba ba ta magana sai dai ta yi dariya kawai, wai wanda kake so yana ce maka mahaukaci, to ina kima. Sautari wasu matan ba sa ganewa. Wajen ƙoƙarin nuna a soke ka sai ka zubar da darajar ka ta ƴa mace, kamar yadda Khadija ta watsar da nata a wajen Hafiz. A can Kaduna yau yana gida bai je office ba, da yamma ne dai ya shiga Ministry of Education, bai koma gida ba, a hanya magariba ta same shi, ya umarci su ba ma su tsaya yayi sallah tukunna a wani masallaci. Sai da aka yi sallar isha'i da shi sannan ya fito suka tafi. Suna hanya ya sami kiran Mujahid akan idan yana gida zai shigo su yi maganar da ya faɗa masa. Ya ce yana kan hanya yanzu zai ƙarasa. Mujahid ya ce to shi kenan, shi ma yanzu zai fito daga gida. Kusan kamar a tare suka iso domin a tare suka shiga, suka yi fakin waje ɗaya. Tim ne ya buɗe wa ogansa murfin motar ya fito, yana sanye cikin manyan kaya. Wani yadi ne mai ruwan ƙasa shara-shara domin har farar vest ɗinsa ana gani. Ƙafarsa sanye cikin rufaffen takalmi, kansa babu hula, wayoyinsa Tim ya kwaso masa, yana tsaye a gefensa yana jiran Mujahid ya ƙaraso, wanda ke ɗauke da wani ƙaton abu an yi rafin ɗinsa. Sai kwando cike da kalolin abinci. Tun kafin ya ƙaraso Saifuddin ke kallonsa yana murmushi cikin wani yanayi ya ce, samun adda as my sister is a blessing. Allah na gode maka da kai ni ɗan gatan addata. Mujahid ya zabga masa harara yana faɗin, ka ce is a blessing mana, ka sa matata tun safe bata zauna ba, duk wannan uban aikin da ta sha ba lada za ta samu ba. Saifuddin na karɓar kwandon hannunsa ya ce, ƙarya kake yi, ladan da za ta samu sai ya fi wanda za ta samu idan kai ta yi wa. Sun jera suna tafiya zuwa cikin gidan, Tim na bin sa a baya ɗauke da wayoyin Saifuddin. Mujahid ya ce, ka ce Allah na tuba domin kayi babban zunubi. Saifuddin ya yi murmushi bai ce komai ba har suka shiga falon gidan. Kan ƙaramin center table ɗin da ke falon suka sauke kayan hannunsu, sannan suka samu kujera mai zaman mutum biyu suka zauna. Sai lokacin ne Saifuddin ya yi wa Tim magana da hannu, ya iso gefensa ya sauke masa wayoyinsa a saman kujerar da ke gefensu, sannan ya juya ya fice. Saifuddin bai jira Mujahid ba ya fara buɗe kula ɗin farko. Farfesun nama ne da yake ta tashin ƙamshi, ya limshe ido kafin ya ce, Allah ya baki aljanna addata. Mujahid ya amsa masa da amin. Sauran kula ɗin kuma tuwon shinkafa ne da miyar gyaɗa da ta ji kifi da naman rago, sai ƙamshin man shanu miyar alayyahun take yi. Saifuddin ya ce, addata ta fi kowa sanin zaɓi na bayan uwata. Mujahid ya ce, Kuma bai hana idan rashin mutuncinka ya tashi baka cire sa a ciki ba. Yana jin sa bai masa magana ba, ya fara ƙoƙarin buɗe wanda Mujahid ya ɗauko yana faɗin, "Menene wannan kuma?" Mujahid ya ce, "To ka buɗe mana, ba ƙauyen lere." Hararsa ya yi kafin ya yaye foil paper ɗin, sai ga cake da donut da cookies mai yawa a ciki da wata ƙaramar takarda. Ya ɗauko ya buɗe, rubutun Sadiya ne layi ɗaya. Ta ce, "Hammana, gashi nan, na san ka da shan tea." Haka kawai ta rubuta. Farin ciki ya kama shi, ya murmusa, fararen haƙoransa suka bayyana. A fili ya furta, "Gaskiya a yanzu ne man ba zan baka auren addata ba, wannan ai matar manya ce, idan ba gwamna ba sai dai sanata." Mujahid na duba wayarsa yayi ƙaramin tsaki kafin ya ce, "Yanzu ma baka makara ba. Sai ka raba auren ka aura mata gwamna tunda ku ne gwamnatin." Saifuddin ya fashe da dariya saboda ya kular da Mujahid. Aiko ya kulu, bai ma samu zarafin magana da Saifuddin ɗin ba ya ce, "Ka san kuwa tsab idan na ce masa ga addata ba zai ƙi karɓa ba, gwamna yana respecting ɗina sosai." Bai gama magana ba Mujahid ya sakar masa naushi a gadon baya. Saifuddin ya yi kasake yana jin zafin naushin Mujahid, ya kalle shi yana huci kafin ya ce, "Wallahi idan ka ƙara danganta matata da wani ƙato sai na maka naushin da sai haƙoranka na gaba sun watse." Saifuddin ya waro ido yana kallon sa, ganin yadda yake huci ya san ya harzuka, kishin ya motsa, kafaɗarsa ya dafa kafin ya ce, "Cool down mana." Sauke hannun ya yi kamar ya ɗora masa kashi ya ce, "An ki a yi cool down ɗin." Saifuddin bai ƙara magana ba, ya ƙyale shi, ya tashi ya ɗauke kek ɗinsa ya shige kicin ɗinsa ya saka a ƙaramin firij ɗin da ke kicin. Sannan ya dawo, a ƙasa ya zauna ya jawo kwandon abincinsa ya fara zubawa. Ko ƙara kallon Mujahid bai yi ba, shi ma bai bi ta kansa ba, sai faman sakin huci yake yi. Wayar Mujahid ce ta yi ƙara har ta katse bai ɗauka ba, sai da aka ƙara kira sannan ya ɗaga a fusace yana faɗin, "Wai menene wai?" Sadiya daga can ɓangaren cikin mamaki ta ce, "Sweetie, menene ya faru? Baka samu hamman ba ne?" Cikin tsawa ya ce, "Ban sani ba, kada ki ƙara kira na." Daga haka ya katse wayar yana huci. Saifuddin na jin sa bai tanka masa ba. Mujahid kishi ne da shi sosai, wai shi nan kishi yake yi akan Sadiya. Kamar dariya za ta tsinke masa, sai dai bai yi dariyar ba. Ya kanne ya fara cin abincinsa hankali kwance. Ya ci abincin da yawa saboda daman cikinsa akwai yunwa. Yana gamawa ya kwashe plate ɗin ya kai kicin da sauran abincin ya sanya a fridge saboda kada ya lalace. Ya wanke hannunsa sannan ya dawo falon. Wannan karon sai ya sauya wajen zama. Ya samu kujerar mai zaman mutum ɗaya ya zauna, ya ɗauki remote ɗin da ke wajen ya kunna TV ɗin, ya yi kamar bai san da zaman Mujahid a wajen ba, yana jiran ya huce tukunna. Shuɗewar mintuna 20 sannan Mujahid ya saki ƙaramin tsaki kafin ya ce, "Amma ka san magana na zo mu ko?" Saifuddin ya ce, "Eh, ai ina ta jiran ka tun ɗazu, ka gama cikar da batsewar taka sai mu yi maganar." Mujahid ya ce, "Za ka sani ne, ka guji ranar da za mu haɗa ƙashi da kai wallahi." Saifuddin ya ce, "Babu komai, ko ka da ke ni ba zan rama ba, na ci girman, ka san ba kima a ciki sarki ya daki sarkinsa." Mujahid ya ce, "Ko ba sarki ba, to na bi sarkin da gudu." Saifuddin ya zaro ido kafin ya ce, "Ni kake yi wa irin wannan maganar?" Mujahid ya ce, "Tabbas." Saifuddin ya ce, "To Allah ya shirya mun kai Mujahid." Ya amsa da amin, sannan suka yi shiru na wani lokaci kafin Mujahid ya gyara zama yana faɗin, "Dama na ce mu zo nan ne saboda maganar tana da muhimmanci." Saifuddin bai ce komai ba. Mujahid ya ci gaba da faɗin, "Akan matsalar ka ne Saifuddin, tun ranar da ka yi maganar su iya da hasashensa a kanka na fara hango hakan, anya kana ganin maganar su babu ƙamshin gaskiya?" Saifuddin bai kalle shi ba. Hankalinsa na wajen TV yana kallon katun sai ka ce wani ƙaramin yaro. Mujahid ya gaji da jiran maganarsa sai ya ƙara buɗe murya ya ce, "Ai kana ji na ko?" Saifuddin ya kalle shi kafin ya ce, "Na ji ka, ina auna maganganunka ne da kuma amsar da zan baka." Mujahid ya tamke fuska kafin ya ce, "Okay." Saifuddin ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya kafin ya ce, "Kana nufin kai ma ka yarda da maganar cewa aljana ta aure ni?" Mujahid ya ce, "Ƙwarai kuwa, idan ba aljana ba, ta yaya ka isa aure, ga kuɗi ga kyau ga gwamnati ga asali ga nasaba, ko dai aljana ɗin ko kuma baka da lafiya. Wannan kuma ba zan ce ba, tunda ai bana ce mata ba sa burge ka ba, ballantana na ɗora zargina a kanka." Saifuddin ya yi shiru bai ce komai ba. Mujahid ya ci gaba da faɗin, "Ka faɗa min matsalar ka, ni ɗan uwanka ne kuma amininka wanda baka da kamar sa. Ka sanar da ni idan kana da wani lalurar ne, me ke damunka? Kana mafarki ne ko kuma kana jin wasu abubuwan da ba halinka ba ne?" Saifuddin ya yi kamar bai ji shi ba, gabansa na faɗuwa na irin yadda Mujahid ke neman gano abin da ya daɗe yana ɓoyewa. Wannan sirrinsa ne baya fatan wani ya ji ko da Ummi ce kuwa. Sannan maganar aljana ta aure shi bai yarda ba, saboda shi baya yarda da wannan camfe-camfen.
Ko da iya ta saka Baffa Hashim ya kira shi, tana ta kora masa jawabin abin da malamin da suka je wajensa ya ce, wai aljana ce hatsabibiya ta aure shi, idan ba a dage ba shi da aure har abada. Shi dai bai ce komai ba, sannan iya ta matsa masa sai da ya aika ba ma ya karɓo magunguna, suna nan a bayan but ɗinsa. Tun sanda aka karɓo masa ko kalarsa bai gani ba. Sannan bayan haka akwai wani abu dangane da maganar Mujahid akan bai taɓa jin canji daga yanayinsa ba. Tabbas ya taɓa ji shekaru 8 da suka gabata sanda ya je Stanford University, akwai wata classmate ɗinsa Janet Baturiya ce, suna mutunci da ita har suka zama abokai. Wata rana suna ɗakin karatu ta yi kissing ɗinsa, wani abu ne da ya faru kamar ƙiftawar ido, ya miƙe jikinsa na rawa, kansa ya juya ya shaƙe Janet ɗin. Da ƙyar ɗalibai suka cece ta, sai da ta kwana a asibitin makaranta, shi kuma ya kwashe tafansa ya koma inda yake zama. A lokacin har washe gari kansa kamar ba nasa ba, sannan lamarin da ya faru ba nasa ba ne, wani sabon hali ne da bai san shi da shi ba. Ya san bai da sauran hannu, kuma domin Janet ta yi kissing ɗinsa, ai bai kai ya yi mata abin da ya yi mata ba. Washe gari da ya je duba ta, tuni aka ce ta bar asibitin. Ya je gidan da take zaune, ya same ta ta kwashe kayanta ta bar gidan, sai daga baya ya samu labarin ta tsorata da abin da ya yi mata, ta bar makarantar ta koma garinsu. Daga wannan ranar ya riƙe abin a ransa, duk da hakan bai ƙara faruwa da shi ba, ko da yake daga wannan bai ƙara riƙe ko da hannun wata macen ba wacce ba muharramarsa ba. Mujahid na ta yi masa magana bai ma ji shi ba, sai da ya taso gabansa ya dafa shi sannan ya dawo hayyacinsa. Ya kalli Mujahid da idonsa ya fara kaɗawa, jikinsa a sanyaye. Mujahid ya ce, akwai damuwa ko? Faɗa min na ji, Allah ya sa muna da hanyar warware ta. Saifuddin ya yi saurin kau da kai kafin ya ce, Mujahid, ka bar wannan maganar, ni lafiya ta ƙalau. Maganar wata aljana camfi ne, ni ba zan hana ku yin tunaninku ba, amma ka sani ni lafiya ta ƙalau, babu abin da ke damuna. Mujahid na nazarinsa ya ce, kuma ka saki har mata biyu da aka ɗaura maka? Saifuddin ya miƙe yana faɗin, ba na son su ne, kafi ni sanin ba ni ne nace ina so ba, ba zan iya zama da su ba, Allah ya kama ni da laifin danne musu haƙƙi. Daga haka kawai ya shige bedroom ɗinsa ya bar Mujahid sake da baki, ya san da wani abu, domin bai yarda da Saifuddin ba, daga maganarsa ya fahimci akwai wani abu, ya san shi da zurfin ciki, ba zai gaya masa cikin sauƙi ba. Bai matsa wa kansa ba, ya juya ya fice, ya hau motarsa ya fice daga gidan. Ko da ya koma gida ya samu Sadiya cikin damuwa, bai wani tsaya yi mata wata magana ba. Ya dai lallashe ta da tsawar da ya yi mata, amma ita kanta ta tsorata da yanayin damuwar da Mujahid ya kwana ciki. Ta fara tunanin ko dai Hamma ne wani abu ya same shi. Sai dai da safe bayan Mujahid ya tafi wajen aiki, Saifuddin din ya kira ta yana mata godiya, sai hankalinta ya kwanta kaɗan. Saifuddin ya daɗe kafin ya iya cire maganar Mujahid a cikin ransa, saboda yana ganin kamar idan ya auna maganarsa da ƙamshin gaskiya, musamman idan ya tuna abin da ya faru tsakaninsa da Janet shekarun baya. Sai dai kuma shi ba ma abocin yadda da camfi ba ne, ko kuma ya aminta da irin waɗannan abubuwan na aljanu ba. Shi yasa sai ya watsar da maganar, yasa a ransa bai samu macen da yake so ba ne, ya tabbatar ranar da ya haɗu da wacce yake so komai zai zama tarihi. Dalilin haka ya watsar da maganar Mujahid da kuma iya da ke can lere ta damu kanta ko da yaushe cikin saka Baffa Hashimu take yana kiransa. Tana jaddada masa ya riƙa shan magungunan da ta aiko masa da shi. Ana so idan ya shanye ya zo su koma wajen malamin tare ya yi masa bayanin yanayin da yake ciki. Jinta kawai yake yi baya gaddama, amsarsa ɗaya ce to da shi kenan. Shi ko kalar maganin ma bai taɓa gani ba. Tun da aka karɓo bai ba da umarnin a fito da su ba, ballantana ya ga kalar su. Abu ɗaya ya sani, bayan farar ruwa da ti ba zai iya shan kowanne irin ruwan magani ba. Kuma in dai ba na asibiti ba ne bai da alaƙa da shi. A can ɓangaren Mujahid shi ma bai ƙara yi masa magana ba, sai ya ƙyale shi, ganin ya nuna ba komai kuma ya nuna masa a fuska baya son maganar. Amma a gefe ɗaya kuma Mujahid ya san da wani abu, jikinsa bai bashi lafiya Saifuddin yake ba. Sai dai bai da ikon sanin komai. Sai ya ƙyale shi, amma a ransa ya ƙudiri taya shi da addu'a ko ma menene Allah ya yaye masa. Shi yasa ko da suka sake haɗuwa bai ƙara yi masa maganar ba. Sai hankalin Saifuddin ya kwanta har ya saki jiki suka sha hirarsu. Sannan ko Ummi idan ya kira ta, ƙorafinta kenan ya ƙi yayi aure, in kuma ta fara faɗa sai ta ce ƙila maganinsa su iyan ne, aljanar ce ta aure shi. Shi fa idan aka faɗi haka dariya abin ke bashi. Kawai sai aljana ta aure shi, to saboda mene? Shi kaɗai ne mutum a wannan duniyar da sai shi? Wannan wani abu na feelings kuma har yanzu bai ji shi akan wata ƴa mace ba, sai dai abu ɗaya yake faɗa wa Ummi, bai samu wacce yake so ba ne, idan ya samu zai yi auren.
Idan ta sako maganar su Majida sai ya ce baya son su ne shi yasa ya rabu da su, kada ya zauna da su domin ya faranta musu, gefe ɗaya kuma ya kasa sauke nauyin da ke kansa, Allah ya kama shi. Ummi idan ya ce haka ba ta iya magana, sai dai kawai ta yi masa shiru. Bayan sati 3, jiya da daddare aka waye gari da rasuwar ɗiyar yaya Sunusin Rahina, yar kimanin shekaru 11, daga ciwon ciki dare zuwa safiya. Saifuddin yana ofis, Ummi ta kira shi ta faɗa masa za a yi jana'iza ƙarfe 11 na safe. Ya yi mata gaisuwa, ya ce yana da taro a lokacin, amma idan sun fito da wuri zai kamo hanya, idan kuma yamma ta yi sai gobe kenan. Da haka suka rabu. Ya kira kawu a waya ya yi masa gaisuwa, ya faɗa masa yadda ya faɗa wa Ummi. Kawu ya ce idan wani aikin ya riƙe shi ya bari sai goben za a wakilce shi. Daga haka suka ajiye waya. Zuwa can Mujahid ya kira shi yana faɗa masa zai tafi Gaya shi da Sadiya. Saifuddin ya ce sai gobe zai tafi, shi yana da mitin. Mujahid ya ce shi yau idan aka kai ta gidanta na gaskiya zai dawo Kaduna, gobe idan yana da lokaci sai su koma tare. Kamar ya sani bai samu kansa ba sai dare. Ya dai ƙara kiran Ummi, ta ba wa Umma ya yi mata gaisuwa, tunda Ummi a jiya ita da Sulala suka je can Gaya ɗin. Sadiya ma Mujahid a can ya barta za ta kwana. Shi kuma ya dawo Kaduna. Suka shirya tafiyar gobe da wurshi da Mujahid saboda ba kwana za su yi ba, a ranar za su dawo. Washe gari ƙarfe 8 da wani abu suka fita a motar Saifuddin. Suka tafi, wannan karan tim ke driving, Bama ya kame a gidan gaba da wani bakin glass. Saifuddin na gidan baya shi da Mujahid da dukkanin su ke sanye da manyan kaya. Mujahid shadda ce mai ruwan toka a jikinsa har da hula, yayin da Saifuddin ke sanye da wani sauƙaƙƙen yadi mai ruwan madara. Sannan bai da wani ƙarfi. Ɗinkin zamani ne half jumper, sai dai kansa babu hula, gashin kansa ya kwanta wanda ya sha gyara. Sautari Saifuddin zai saka manyan kaya, amma hula bata cika damunsa ba. Ba domin yana tara suma ba, sai dai hular ne bata dame shi sosai ba, kuma yana da su kala-kala. Kafarsa takalmi ne sawu ciki. Hira suke yi jefi-jefi yayin da Saifuddin ke riƙe da tab ɗinsa yana duba karatun da suka yi na wannan satin, wanda bai samu ya duba ko ɗaya a ciki ba. Shi ma Mujahid ɗin waya ce a hannunsa yana daddannawa, sanin halin Saifuddin ɗin kai ta magana yayi kamar bai ji ka ba. Sun bar Kaduna sun damfara hanyar Gaya, Mujahid kamar wanda ya tuna wani abu ya ɗago da sauri yana kallon Saifuddin da hankalinsa ya tafi kan abin da yake karantawa. Cikin tambaya Mujahid ya ce, "Saifuddin, ka san kuwa Musa darakta ya kira ni shekaran jiya?" Saifuddin yadda ko motsi bai yi ba, sai Mujahid ya zata bai je shi ba ne, har zai ƙara maimaita maganar sai ya ji ya ce, "Ta ina zan san ya kira ka tunda bai kira ni ba?" Ya faɗa hankalinsa na kan abin da yake yi. Mujahid ya ce, "Ko bai kira ka ba, na san ya aiko maka da saƙon da ni ma ya aiko min da shi." Saifuddin ya taɓe baki ya ce, "Wani saƙo kenan?" Mujahid ya ce, "Kana wani abu kamar baka san komai ba. Invitation mana na speech ɗin da yara za su yi, wacce makaranta ta shirya tare da bikin murnar makarantar ta cika shekaru 6 da kafuwa." Saifuddin na jin sa bai ce komai ba, kuma hankalinsa na kan tab ɗinsa, bai ko juyo ya kalli Mujahid ba. Shi kuma ya ci gaba da faɗin, "Ya faɗa min ya tura maka komai tun daga farkon tsarin, sannan ya yi maka maganar zuwanka na da muhimmanci a matsayin bako na musamman, amma kuma ya nuna min baka ce masa komai ba har yanzu." Saifuddin kamar ba zai yi magana ba, sai da ya ɗan ja lokaci sannan ya ce, "Ba zan samu zuwa ba ne, shi yasa ban ce komai ba." Mujahid ya ce, "Saboda wani dalili?" Saifuddin ya ce, "Ina da dalili na, sai dai bai zama dole ka je shi ba." Mujahid ya yi ƙaramin tsaki kafin ya ce, "Kada Allah ya sa ka je ɗin, kai ka sani, ni ina ruwana." Ya ba shi amsa da kai tsaye shi ma. Daga nan kowa ya ɗauke kansa har suka shiga garin Gaya, babu wanda ya sake tankawa wani. Sun iske sukawa waje suna karɓar gaisuwa, har da Sadatu da Mudassar sun zo garin su ma a jiya, nan suka fara zama aka gaggaisa. Kawu ya kalli Saifuddin da kansa ke duke ce, "Saifuddin, mutanen Lere kenan, kai dai baka son saka hula ko? Baka san cikon shigar Hausawa da kamala ita ce hula ba, ko baka ga dan uwanka ba ne?" Saifuddin murmushi kawai yayi kansa a ƙasa bai ce komai ba. Ismail na gefe ya ce, "Baba gayu ne fa, ya tara gashi sai ya rufe shi da hula. Hamma Saif, wallahi ina son style ɗinka." Kawu ya harare shi yana faɗin, "Rufe min baki mashiriricin banza kawai." Aka yi ɗan dariya. Su Baba Siraja na wajen ya zo gaisuwa, ya kalli Saifuddin kafin ya kalli kawu yana faɗin, "Alhaji Sunusi, kar dai ka ce min wannan yaron ɗan wajen ƙanwar Kazaliha ne. Ɗaga marigayi sojan nan mutumin Lere." Kawu yayi dariya kafin ya ce, "Ƙwarai shine, ka tuna sanda muka ɗaura aurensa a masallacin mai gari ko?"
Baba Siraja na kallon Saifuddin da kansa ke ƙasa ya ce, Allahu Akbar, rayuwa ba wahala. Allah ya raya su, shi kaɗai ne ko? Kawu ya ce, a'a, akwai ƙanwarsa Sadiya tana cikin gida. Ita ma ita ke auren Mujahid, yaro ne ɗan wajen ɗaya ƙanwar tawa Zuwaira. Baba Siraja ya ce, ikon Allah. An yi haka kuwa tabbas, Allah ya sa albarka. Da yake yanzu zumunci ya yi rauni, shi yasa duka ba a san juna ba. Kawu ya ce, wallahi kuwa, ko ita inna Habibar rabanta da shi tun yana yaro. Ko ita innar Habiba rabanta da shi tun yana yaro. Bana jin ma za ta gane ka yanzu idan ta ganka, har garan ma Zuwaira, zumunci ne sai a hankali, kuma kaga an yi nisa suna Zaria, haɗuwa ta yi wahala. Baba Siraji ya ce, haka ne kam. Ai mun yi magana da Habibu, ya ce za su zo shi da innar tasu yau ko gobe. Kawu ya ce, ni ma ya kira ni. Na ce wallahi su yi zaman su ma dan dai sun matsa ne. Saifuddin ya kalla da yake can suna gaisawa da Sidatti, ya saka baki ya kira shi, sai gashi ya dawo gabansa. Ya zube kansa ya dafa yana faɗin, ɗago ka kalle ni Saifuddin. Babu musu ya ɗago ya kalle shi. Baba Siraja ya nuna mai yana faɗin, kaga wannan? Saifuddin ya ɗaga kai, kawu ya ci gaba da faɗin, shi ma babanka ne. Yaya yake wajen wani tsohon amini na wanda shine silar arziki na, Allah ya ji kan Bello da gafara. Saifuddin da Baba Sirajo suka amsa da amin. Kawu ya ci gaba da faɗin, su suna nan gaye da zama ne. Babban gidansu bai da nisa da nan, sai dai iyalan marigayi Bello sun koma Zaria tun kafin rasuwarsa. Wata rana duk za ku san juna, shi ma yana da iyalai. Saifuddin kansa na ƙasa ya ce insha Allahu. Daga nan ya juya yana ƙara gaida Baba Sirajo, ya amsa yana ta saka albarka. Daga nan cikin gida suka shiga su huɗu, Mujahid da Datti, Mudassir da Saifuddin. Falon cike yake da baki 'yan gaisuwa da dangin Umma Karama, tunda diyarta ce kanwar Suwaiba. Nan suka yi musu gaisuwa, daga nan suka shiga ɗakin Umma babba suka yi gaisuwa, inda suka iske Ummi a ɗakin. Saifuddin ya gaishe ta, ta amsa tana tambayar sa ayyuka, ya ce alhamdulillahi. Da yake da mutane bata tsaya bi ta kansa ba, daga nan suka fice zuwa ɗakin Mama Zuwaira, suka iske yara yaran duk suna ciki har da Sadiya. Mama Zuwaira kuma ta shiga ban ɗakin da ke ɗakin. Da farko ɗakin ya kaure da hayaniya, amma suna jin sallamar su kowace ta nutsu. Su Lala suna ganin har da Hamma a ciki suka shiga taitayinsu. Ya tsaya yana jin Datti yana musu faɗan gidan mutuwa gidan hayaniya ne. Sadiya ce ma ta sa suka shigo ɗakin suna gaisawa. Hannu ta bawa Hamman nata suka gaisa tana faɗin, Hamma na idan ka kenan. Murmushi yayi kafin ya dafa kafaɗar ta ya ce, addata ta kaina. Ki yi haƙuri mama, aiki ne ya riƙe ni shi yasa baki ganni ba ko? Mama Zuwaira ta katse shi da faɗin haka tare da kwaikwayon muryar Saifuddin ɗin. Gaba ɗayansu suka fashe mata da dariya. Saifuddin ma sai da ya murmusa amma bai ce komai ba. Murya ta ƙara ɗagawa tana faɗin, ko ba haka zaka ce ba? Saifuddin na so sa kai ya ce, eh mama, ina ta son na zo sai dai ban samu dama ba ne. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade